Kuma ga NEPA suna ta azabtar da mu. Malam, yau an sha ruwa, ruwan da za ka yi amfani da shi ka sha ka kashe kishi babu shi. Wai me yasa NEPA suke mutane haka ne? Wannan ba azaba ba ne? Wannan abin yana kama da bambancin addini fa. Saboda shekara da shekaru haka ake mana a ƙasar nan. In akwai wasu guraren da suke samu wuta so tsiraru ne, in dai a Najeriya ne. Amma galibi in dai a Najeriya kake, galibi inda ake ba da wuta, in Ramadana ya zo to kun dinga shan azaba kenan. Sai an lura lokacin buɗe baki sai a ɗauke wutan, lokacin sahur sai a ɗauke wutan. Kuma muna da musulmai da suke harkar nefan nan ko ba mu da shi? Me yasa musulman mu ba za su riƙa kokawa kan abin da yake faruwa ba? Sai yanzu in su fa ake ma wannan mutanen, wallahi sai an yi zanga-zanga. Ina gaya maka wannan magana. In su ake musu a addinin su a ce suke azumin nan ko a ce kuma NEPA su riƙa musu haka, wallahi sai sun yi zanga-zanga. Amma mu ɗin nan za ka ga ana cutar mu, shiru kake ji, ko magana baka ji ana yi. Ya fi kama da zalunci da bambancin addini. Eh? Ka duba kuma gashi mun fi su yawa, kuma muna da ai ma'aikata NEPA. Wasu sun na gan zan ce to ku ji tsoron Allah. Kuna ganin ana abubuwan nan, ku riƙe mana wuta. Ruwan da musulmi zai sha ya ji sanyi a bakin shi babu. Duk inda ka je, wallahi malam, ruwan da zan sha yau mai sanyi wallahi ya gagare ni. Ya gagare musulmi. Ba wuta, an ɗauke wutan nan ba wani dalili. Ka duba irin adadin wutan nefan da suka, wutan bill da suka ƙara mutane. Da in kana biyan 3,000 ne, yanzu wallahi 7,000 zai sai ka biya, ko dubu sama da haka, ko 10,000. An ninninka maka kuɗin, kuma ba za a baka wutan ka sha ba. Lokaci yayi kuma sai a zo a yanke wutan. Kuma ba lokacin da aka fi takura mutane sama da lokacin sallah da lokacin azumi. Sai an duba lokacin da mutane za su sha ruwa a ɗauke wuta, sanda za su yi sahur a ɗauke wuta. Sai can lokacin da musulmi bai buƙatan wannan wutan kawai sai a kawo wuta. Yanzu ka duba tafsirin nan fa da janareto muke yi, ba wutan nan. Tunda suka kawo shi da bai wuce awa 1 ba zuwa 2 suka ɗauke wutan nan, har yanzu ba su da shi ba. Kuma akwai musulmai, kuma hakki ne ga musulman da suke aikin su koka cewa wannan zalunci ne, wannan shiga alfarman musulmi ne. Kowa yana da haƙƙi a ƙasar nan, kowa ɗan, mu ba 'yan Najeriya ba ne? Mu 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi a ba mu wuta ko ba mu da haƙƙi? Ɗabi'a ce mummuna wannan. Kamata ya mutane su koka, kuna da haƙƙi a ƙasar nan kuma a baku wuta kamar yadda. Amma ka duba in lokacin Kirsimeti ya zo, ya suke barin wuta? Malam, ka duba inda ka san ba ɗauke wuta a Najeriya. Amma lokacin sallah babba, ƙarama, duk ba wuta. Lokacin azumi da ya kamata musulmi ya samu ruwan, yanzu ko ruwa wannan ka nema a wajen masu ruwa, ce maka rashin ruwa ya sa yanzu ruwan da zaka siya wannan a hannun masu ruwa gagara yake. Su ma saboda sai da ruwa suke iya samun ruwan da za su zo siyar, mutane su yi amfani da shi, su yi girki, su yi abin da suke so, su yi wanka. Duk ya gagara musulmi yanzu. Kuma ba wanda zai fito ya magana ce wannan abin ba daidai ba ne. Kar ka ɗauka nan Abuja ne kaɗai, duk Najeriya ne fa. Ko ina zaka ji, duk wanda zaka magana a intanet nan daga wata jiha kake, ya lamarin wutan NEPA yake a Najeriya, zaka ji ya gaya maka cewa ba a cewa komai inda a watan azumi ne. Kuma ba wannan azumi ba, kowane azumi haka ake yi. Eh? Yanzu ka duba kankaran 200 da kankara na 200 ta dawo 800. Musulmi na zai sa kanshi. Shikenan yanzu ba za ka iya sa ruwa a firit ɗinka ka sha ruwa ba, sai dai ka je ka siyo kankara ka jira ya ɗan yi sanyi sannan ka sha. Allah, duk wanda ya matsa mana Allah ka matsa masa. Duk wanda ya matsa mana Allah ka matsa masa. Wannan ita ce zakon. Allah ya kyautance. Allah ya riga ya gama da labarinsu. Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri. Allah ya ce hakika mun sauwaƙe alqur'ani a lokacin da mutum zai wa'azi da ita, Allah sai ya sauwaƙe ta, ya sauwaƙe lafazin, ya sauwaƙe haddanta. Kan Qur'ani sai ga yaro ɗan ƙarami shekara 6, 7 ya haddace Qur'ani. An bayyana? Kuma ta haddatu wallahi, da gasken ta haddatu. Duk inda ka taɓo mishi zai karanta. Kuma ka duba hadda na ban mamaki. Amma yanzu a baka dictionary a ce ka haddace ka gani, za ta haddatu? Duk farfesa ba farfesa ba ko farfesu ne. Billahi lazi za ga dictionary da yake da shi sai ya duba. Amma za ka ga yaro ɗan ƙarami yana ta shiga birni cikin Qur'ani, ya shiga na ya fita, ya shiga na ya fita. Allah ba ya sauke shi ba? Yanzu wannan fasara da muke, in ba dan Allah ya sauke za mu iya? Ba za mu iya ba. Allah ya sauke yadda za a fahimci Alƙur'anin. Yasa za ga duk lafazan da ake zuwa da shi na karanta Alƙur'ani za ga larabci ne mai sauƙi, ba wani larabci mai wahala. Amma ka je ka karanta littafan da ba Qur'ani ba, ka ga yadda ake shan wahalan fassara. Larabcin za ka ga suna da wahala, wannan a ce larabcin Misra ne, wannan larabcin Saudiya ne, wannan larabcin Kufa ne. Amma Qur'ani fa, Duk yadda kake koyaya kake dan jin larabci, in ana karanta kaka dan tsintsinci abubuwan da kake fahimta, saboda yadda Allah subhanahu wata'ala ya sauke shi. Yanzu Qur'ani ne kawai zaka, in kaga dama zaka iya haddace ta a shekara ɗaya. A shekara ɗaya sai ka haddace ta. Ga ya mu wal littafi na ka haddace ta a shekara ɗaya. Eh? Amma Allah ya sauke ta. Yanzu ka duba duk wayannan fastocin, ka ji an ce mutum bishop ne, kaza ne, a ce da ƙarshe ma a ce prophet. Amma duk abin da zai duba a Bible sai zai karanta a Bible sai ya duba. Sai ka ga musulmi ya zo ya haddace Qur'ani, ya haddace Bible din kaf. Sai ya zo ka ga yana tattaunawa da bishop, yana tattaunawa da prophet, yana cewa, "Let me look to the chapter kaza." Kafin ya gama budowa, shi musulmi ya karanta mishi, kuma da ka zai karanta mishi. Yanzu ka duba yadda Dr. Zakir Naik yake, inda ka san kwamfuta, chapter kaza, verse kaza, in the book of John, kaza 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 kaza, shikenan suna ji suna gani. Shi ko sai ya rungumo ta, ya zo yana ta faman duddubawa, yana hahaskawa. Amma ga wani can ya haddace Qur'ani, ya zo ya haddace littafi, ya aje su a gefe. In ka zo kawai jawabi za ka riƙa ji dalla dalla, ba sai ka buɗo ba. Kafin ka je ka buɗo, ya maka jawabi. Eh, wannan ba ƙaramin baiwa bace. Shi yasa da zaran ka samu haddan Qur'ani, duk wani abin da ka sa a gaba kuma kana so ka haddace, sai ga ya maka sauƙi. Eh, sai ga ya maka sauƙi. To saboda haka kaga wannan lamari ne nawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Kitabun anzalnahu ilayka mai mubarakun liyadabbaru ayatihi," sai ce, "wa liyatadhakkara ulul albab." Allah ya ce littafi ne wanda yake ilaika, kitabun anzalnahu, littafi ne wanda muka saukar da shi gare ka, ilaika mubarakun ko mai cike da albarka. Muna samun albarkan Qur'ani ba mu kuma ba samu alqur'ani cike take da albarka. Mubarakun, Allah ya ce mun yi haka ne liyadabbaru ayati, saboda mutane su yi tintintini, su yi wa'aztu, su yi tadabburin ayoyinsa, wal yatazakkaru ulul albab, masu hankali su yi tunani a kansa. Shi yasa ya ce fa hal min muddakir. Mun sauwaƙe alqur'ani. Allah ya ce fa hal min muddakir. Allah ya ce akwai wanda zai iya tintintini, ya wa'aztu, ya tsaya yi tadabburin sa. Yanzu Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, sai ce me? La ayatun li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna me. Allah ta'ala a wani aya ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi me qauman ludda. Suratul Maryam, aya ta 90 da wato ainihin bakwai. Idan ka duba wannan aya, Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika, haka nan muka sauwaƙe wannan alqur'anin da harshenka, litubashshira bihil muttaqina, dan kai bishara ga masu wato ainihin tsoron Allah. Qur'ani ne kaɗai zaka je ana karanta sai ka ji nasuwa a wajen, amma duk abin da za a karanta sai dai ka ji hayaniya, hayaniya kawai zaka ji na tashi, babu alamar nasuwa. Yanzu ka kalli pastor a coci, ya ga ta bu yana ta faffeshe mutane da biyo bu bu bu, yayi nan yayi nan, shi ba zai iya tsaya waje ɗaya bai jawabi, sai yayi nan yayi nan. Shi wannan ita ce ibadar. Amma mu nan in ka zo ka duba, kana kallo kai ka san akwai natsuwa wallahi. Kana kallon alaran ma yana karanta, kai ka san akwai natsuwa. Kana kallon masu sauraron nan, kai ka san akwai natsuwa. Amma shi kuma gaba ɗaya ba natsuwa ne, saboda yana maka ba littafin Allah ba ne. Littafin Allah nan da Allah ya saukar, to nan ne asalin natsuwan take. Fa hal min muddakir, wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Ina ga ya kamata mu tsaya kan ayar nan, sai mu tashi kan kisan Adawa. Adawa kenan, shine aya ta 18 ko lokaci ya gabato. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Akwai ko tambayoyi ne?
Idan ana yin sallar tarawih, bayan an yi raka'a biyu da farko, raka'a da za a raba, ana za a iya
Mutane? Eh, za ku iya gaya wa mutane. Eh, kamar yadda na faɗa jiya cewa sujudu tilawa da ake yi, wasu mutane da suke bi a ƙasa ba sa sanin cewa shi ake yi. Eh, ba matsala ba ne, za ku iya sanar da mutane cewa to a raka'a kaza idan muka zo, to za mu yi sujudu tilawa. Da haka idan kun ji an zo wajen, kun ji kuma an kira sujuda, da kun ji an ce Allahu akbar, to sujudu tilawa muka yi. Ba laifi sai ku faɗakar da mutane kan wannan, saboda kar a samu wato ainihin wannan. Na'am. Na'am.
Wai yana tambaya kan sallar tarawih, wai sai sun yi raka'a biyu suke yin sallama, wai sai sun yi raka'a huɗu suke sallama. Ba matsala, a raka'a hudun da suke sallama ba wata matsala ba ne. Amma dai abin da annabi ya yi sunnata wanda ta fi dacewa shine salatul layl mathna mathna. Annabi ce sallar dare da ake yi da bibbiyu ake a sallame, amma dan ka haɗe ka yi huɗu ba laifi ba ne, wallahu a'lam. Na'am. Wassalam. Sai su raba. Haɗewa tsakanin shafa'i da wuturi yake tambaya. Mutanen da suke yin shafa'i sai su yi wuturi da tahiya ɗaya. Ya hukuncinsa? Ya yi, ba laifi ba ne shi ma wannan. Ana iya haɗewa, ba laifi. A yi shafa'i a yi wuturi lokaci ɗaya. A'a, to in dai za a yi haka ne, tahiya ɗaya za a yi gaba ɗaya. Ba zai yiwu ka zo za ka haɗe ba sannan ka zauna ka yi tahiya sannan ka sake miƙe ka kawo. Ai kai tahiya kawai sallan mai mana za ka yi mana. A ciko mana ɗaya, ka yi mana guda ɗaya. Amma in dai kana so ka haɗe su, ko sai ka haɗe su gaba ɗaya, sai ka yi tahiyawa, sai ka yi tahiya ɗaya, haka ake yi. In ma so kake kai witiri tara, shi ma haka ake yi, sai ka yi raka'a taran gaba ɗaya, tahiya nawa? Ɗaya. Ya sallame, wallahu alam. Shine ake yi. Shikenan? To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.